Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Ummu Affan TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, kar ku manta da danna mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna godiya. Muna nan a ci gaba da karanta littafin Uwanin Ƙauye, wanda a yau za mu tashi kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi da Uwani kake, za ka dawo ne don Uwani ta iya ramuwar gayya da ta fita gayya zafi. Aha. Bedroom ɗin su Safa ta shiga, Mami har ta sa Safa da Marwa sun kinkimo mata katifar gadonta na wancan ɗakin da ta ce ba ta so, tana zuwa kuwa ta faɗa. Safa ta ce, "Yaya Uwani, ki ba mu labari." Uwani ta hayyaƙo mata, "Wallahi ban so, kar ki ƙara kirana da wani yaya, salon a ce mun tsohuwa, bayan ko ƙiba kun fi ni, tsawon mu ma fa ɗaya, wa zai ce na girme ku, kira ni Uwani na ehe." Safa ta ce, "Mami ce ta ce fa mu dinga ce miki." "To ban so, zan faɗa mata." Marwa ta ce, "Dadi ya ce da ya dawo za ki fara school, mu ma JSS 1 za mu je, duk tare zai mana rijista, don haka tun kafin mu fara zuwa school a raina mu in sun ji ana kiranki da wani Uwani, to gara ma ki canja suna, tunda Hannatu sunanki, daga yau kin koma Hanan." Kutumar uban can, Uwani ta jawo ashar. "Wallahi Marwa ki fita idona kan in matse ki, ke kika haife ni da za ki canja min wani suna?" Safa ta ce, "Ai mun sanar da Mami kuma ta ce hakan ya yi." "Kwa ji da shi, ni dai Uwani na sani." Marwa ta ce, "Ba za mu kira Uwanin ba sai Hanan, ko ki amsa ko ki ƙi duk ɗaya." Daga haka ta yi kwanciyarta. Safa ta ce, "Hanan, ɗazu kina ganin mun tashi amma ke kika zauna, shi fa Yaya Wusait bai son hayaniya, wallahi sai ya zane ki idan kika cika shi da surutu, ke kuma na ga bakinki ba sakata." Uwani ta ja tsaki. "Rabu da ɗan rainin wayon, ai aradu sai na rama abin da ya min. Me kika ce ma sunansa? Me ya yi miki Uwani? Kar ki kuskura ki ce za ki mai rashin kunya, wallahi bai da sauƙi." Uwani ta ce, "Ke kike ganin wannan, ni sunansa ma na tambaye ki, Wusar kika ce ko me?" Ba Safa ba, ko Marwa da ta fara barci sai da ta yi dariya, sannan ta juyo ta ce, "Wallahi idan ya Wusait ya ji ki, ki kuka da kanki, Hanan, bai da sauƙi ko kaɗan da kike ganinsa." Uwani ta ce, "Ko kamar zawo yake saboda rashin sauƙi ni ina ruwana." Ta juya baya ta yi kwanciyarta. Dadi wato Alhaji Muhammad ya dawo daga tafiyarsa. Murna sosai ake a gidan na dawowarsa. Bayan mun gaishe sa ni da su Marwa waɗanda ke zaune kusa da shi, ni kam ina can nesa da su. Ya ce, "Hannatu, zo nan." Na je kusa da shi ya shafa kanta ya ce, "Hannatu, ki saki jikinki, nan gidanku ne kin ji? Na daɗe ina son Sakina ta ɗauko ki, Allah bai nufa ba, don haka yanzu kin dawo gidanku." Abin da Uwani ba ta taɓa ji ba, wai shi ne yau ta ji, wato kunya. Tun da take ba wanda take jin kunya sai yau Dadi, haka nan ta ji kunyar Dadi, ta saukar da kai ƙasa ta ce, "To." Wusait ne ya shigo cikin girmamawa ya gaisar da dadinsa cikin fara'a. Daɗin ya amsa ya ce, "Yauwa, daman kamar ka san ina son ganin ka." Ya ce, "To gani na zo." Dadi ya yi dariya, "Yau muka yi magana zan je school ɗin su Safa, gaskiya yanzu na gaji. Ina so ka ɗau Hannatu ne ku je tare don a mata gwaji. Ina so su fara JSS tare, tunda ita ma ta gama firamare. Zan kira shugaban makarantar na mata bayani a kafin ku isa." Wani baƙin ciki Wusait ya ji, wannan ƙazamar zai ɗauka a motarsa, shi motarsa bai ɗaukar kucakai irinta, gashi ba damar ya wa mahaifinsa gardama. Ya ce, "Ok, ina jiranta a mota." Ya yi gaba abinsa, ko su Marwa bai taɓa ɗauka a motarsa ba, wai me yasa ma Dad ya masa haka, bayan ya san halinsa sarai bai wasa da yara. Abin da ya fi ƙona masa rai bai fi jiranta da yake yi ba ta ƙi fitowa.
Zuciyarsa ta yi zafi sosai har ya ƙudiri abin da zai mata, wata banza 'yar ƙauye da ita za ta ɓata masa lokaci. Uwani fitowa ta yi tana 'yan waƙenta da ƙyar ta saka kayan da Safa ta ciro mata. Kwalliyar da ta ce za ta mata ma ta ƙi yarda, gyalen da ta bata kuwa a ƙugu ta ƙulle shi. Tana zuwa ta fara buga murfin motar, maimakon ta buɗe ta buga, faɗi take, "Ya Usur, ka fito ka buɗe min." Haushi ya sake rufe shi. Buɗewa ya a fusace, yana fitowa ya kwasa mata wani lafiyayyen mari. Tsananin ruɗewa Uwani da ta yi, kasancewar da wayonta ba ta ce wani ya taɓa marinta ba. Wasu taurari ta ga sun gilma mata saboda ruɗewa. Ƙasa ta zube ta dafe da kunci kafin ta saki wata gigitacciyar ƙara. Cikin faɗa ya ce, "Haba, ke wace irin ƙidahuma ce? Ni fa wallahi Daddy ya haɗa ni da aiki." Birgima Uwani kawai take a ƙasa tana kurma ihu. Hakan ya sa Daddy, Mami da su Safa da ke falo saurin fitowa. Turus suka yi ganin irin birgima da ihun da Uwani ke yi. Da sauri Daddy ya ɗaga ta yana tambayar Wusait me ya faru. Tun kafin ya yi magana Uwani cikin kururuwa ta ce, "Ina zuwa kawai ya rufe ni da bugu. Aradu mari biyar ya yi min, kuma ya ce wallahi ba zai kai ni ba." Da sauri Wusait ya ɗago ya kalle ta, jin uwar ƙaryar da ta shirga masa. Daddy ya ɗaura fuska. "Wusait, ni in baka umarni sannan ka ƙi, sannan ka rufe 'yar mutane da bugu?" Wusait zai yi magana, Daddy ya ɗaga masa hannu. "Ban ce ka ce min komai ba, kuma dole ka kai ta." Daddy ya share ma Uwani hawaye ya ce, "Hannatu, ki yi haƙuri," ya faɗa tare da buɗe murfin motar ya saka ta. "Wusait, wuce ka kai ta." Haushi kamar me haka Wusait ya ji, ji yake kamar ya shaƙe yarinyar nan ta bar duniya. Da gudu ya ja motar kamar zai tashi sama ganin gudun da yake, nan fa Uwani ta ruɗe. Kallonsa ta yi, fuskar nan ya ɗaure ta sam da alamar ba wasa 'yan hanjin cikin Uwani suka kaɗa. Kallonsa take yi ta ce, "Ni fa ya Usur ban shirya mutuwa ba, don haka ka tafi a hankali, ina so sai na yi aure na haifi yara ko 20 ne ko haka ko 22 haka." Ai wani wawan birki ya ja ya tsaya, sannan ya juyo ya kalle ta. "Ke wai wace irin mahaukaciya ce? Wace irin mahaukaciya ce ne? Kin ma san abin da kike kuwa?" Kallonsa ta yi ido cikin ido. Ya Usur kenan. Ai idan haukan kake so sai in nuna maka. Ai wallahi yanzu hankali nake nuna maka. Ya ja tsaki ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Zuwa can Uwani ta ce, "Yauwa ya Usur, wai idan na je me za a min ne? Na ji Daddy ya ce gwaji, hala ɗinki za a min." Tsaki ya sake ja cikin takaici kamar an tsikari ta, ta sake cewa, "Wai kai don Allah me yasa kake haka ne? Ku dama 'yan birnin nan an ce kun fiye girman kai, ku kuma rawanin tsiya ne, aha." Nan ta fara waƙa har da buga kujerar motar wai tana kiɗa. Takaici ya cika Wusait, lallai yarinyar nan a 'yan ƙauyen ma ita babbar ƙidahuma ce. Bai tanka mata ba saboda takaici har suka iso makarantar. Bayan ya yi fakin ficewa ya yi da gudu. Uwani ta fito ta bi bayansa tana cewa, "Jira ni mana." Tana zuwa kusa da shi ta riƙe hannunsa, da sauri ya fincike hannunsa. "Ke wai mahaukaciyar ina ce?" Ƙunƙune ta fara. "To wa na sani? Idan aka sace ni fa? Uban wa zai saci ƙazama kamar ki? Me so man? Ai gubar wani abincin wani." Riƙe ƙugu yayi yana kallon ta. Dariya ma ta basa. "Ke a rashin hankalinki akwai wanda zai kalle ki ya ce yana so?" Da sauri ta ce, "Sosai ma kuwa. Kai ka ga yadda a ƙauyenmu ake rububina? Aradu har wanda ya fi ka kyau." Tsaki ya ja ya gaba, ta bi bayansa. Sun shiga ofis ɗin shugaban makarantar. To masu sauraro, domin jin wani irin gwaji za a yi wa Uwani, sai in ce ku biyo da ni a cikin shiri na gaba. To fa Uwani ta tambaya ta ce ko ɗinki za a mata, an ce za a yi gwaji ne. Don haka sai ku biyo ni cikin shiri na gaba domin mu ci gaba da jin turƙa-turƙar Uwani.